Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Ƙungiyar gwamnonin Arewa sun bayyana cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an kawo ƙarshen 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Tsohon shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawal ya musanta zargin hannunsa a kama wani mutum a jiharsa bisa sukarsa. Rundunar 'yan sandan Legas ta kama wani ɗauke da kawunan mutane a jihar. Sama da mutane 20 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da aka kai a jihar Benue. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, sannun mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 13 ga watan Zulƙaida shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta tabbatar da aniyarta na ganin ta ƙara ɗaukar matakan tsaro a ƙasar don kawo ƙarshen 'yan ta'adda a dukkanin faɗin Najeriya. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar bayan taron da suka gudanar tare da sarakunan gargajiya a jihar Kaduna. Ƙungiyar ta tattauna akan matsalolin da ke addabar yankin da suka haɗa akan matsalar wato talauci da yaran da ba sa zuwa makaranta da kuma sauran wasu batutuwa da suka shafi yankin. A yayin taron, ƙungiyar ta jinjina wa ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Tinubu na magance matsalar tsaro a faɗin ƙasar, inda suka buƙaci da a ƙara ƙaimi a kai, suna mai cewa hannun agogo ya fara komawa baya. A cewar gwamnonin, kamar yadda mayaƙan Boko Haram ke ƙoƙarin dawowa da ayyukansu a wasu daga cikin yankunan arewa maso gabashin ƙasar nan, an hallaka mutane a yankin na arewa ta tsakiya ne ya sanya suka buƙaci da a yi garambawul a ɓangaren tsaro. Sannan ƙungiyar ta buƙaci da a ƙara samar da haɗin kai tsakanin jami'an tsaro, gwamnatin tarayya da na jihohi da wato da kuma na sa kai. Kazalika ƙungiyar ta ce za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa domin ganin an samar da hanyoyin da za su taimaka wa jami'an tsaron gwamnatin tarayya wajen magance matsalar tsaro da ke wato da ake fama da ita a ƙasar. Ƙungiyar ta kuma ce za ta kafa kwamitin haɗin gwiwa domin samar da tsarin bai ɗaya na tsaro domin sanya idanu a kan tsaron iyakokin ƙasar, ƙungiyar wato iyakokin jihohin. Ƙungiyar ta kuma sake jaddada goyon bayanta na kafa 'yan sandan jihohi, inda suka yi kira da majalisar dattawa da ta yi gaggawar ɗaukar matakin doka domin tabbatar da an ƙirƙiri 'yan sandan jihohi. Sannan wato gwamnonin jihohin da suka halarci taron sun haɗa da jihar Katsina, Zamfara, Kebbi, Gombe, Neja, Plateau, Yobe, Jigawa, Kogi da kuma jihar Adamawa. Daga cikin sarakunan gargajiya da su kuma suka halarci taron sun haɗa da mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku da Sarkin Zazzau Ahmad Bamalli, Isot na Nufe, Sarkin Zamfara, Sarkin Bauchi da Sarkin Ilori, sannan Sarkin Keffi da dai sauransu. A nan ma dai gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayar da umarnin daina sayar da man fetur a ƙaramar hukumar Bama da ke jihar. Sannan gwamnan ya kuma hana sayar da mai a gidajen mai na ƙaramar hukumar ta Bama da ya ba da wato da ya haɗa da garin Banki da kuma garin na Bama. Haramta sayar da man fetur ɗin ya biyo bayan wata ganawa da jami'an tsaron jihar bisa matsalar da ta addabi jihar. A cikin wata sanarwa da mai baiwa gwamnan jihar shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Dauda Iliya ya fitar, ya ce dalilin hana saida man fetur ɗin shine sauke haƙƙin da yake kan gwamnati na kawo ƙarshen 'yan ta'addan da ke wato da ake aikata ta'addanci a Borno. Zulum ya ce dukkan wanda aka samu da karya doka zai fuskanci hukunci mai tsanani. Gwamnan ya ƙara da cewa dangane da haramta sayar da man fetur a ƙaramar hukumar ta Bama kuwa, an baiwa jami'an tsaro damar ɗaukar matakan da ya dace Kan duk wani gidan mai ko wasu mutane da suka ƙi bin doka da su tabbatar da ganin an hukunta su kamar yadda doka ta tanada. A ƙarshe Gwamna Zulum ya ce gwamnatin jihar a shirye take wajen ganin an samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar, inda ya kira ga neman haɗin kai na al'ummar jihar wajen ganin an yaye wato an yaƙi 'yan ta'addan da suka addabi mutanen jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta kama wani matashi mai shekaru 25 Samson ɗauke da kawunan mutane a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar. Yana mai cewa jami'an sun kama shi ne a unguwar Omo wato Odomola. Sannan wato sanarwar ta bayyana cewa an kama mutumin ne a lokacin da jami'an sa kai ke tsaka da gudanar da sintiri a yankin, inda suka miƙa shi ga 'yan sanda. Sai dai jami'an 'yan sanda sun zargi cewa matashin na kai kawunan mutanen ne zuwa wajen wani boka a jihar Edo da yake yin tsafin kuɗi da su. Kakakin ya ce bayan kama matashin an ƙwace kawunan tare da kai su asibiti a Ife tare da ci gaba da gudanar da bincike a kai. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Odu Wandare Jimoh ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda da na sa kai bisa wato ya jinjina musu bisa namijin ƙoƙarin da suke yi, inda ya kira ga al'ummar jihar da su dinga bayar da bayanan sirri akan dukkan abin da suka gani wanda ba su yarda da shi ba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne da kanan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, labaran zai ɗora. Tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawal ya musanta jita-jitar cewa ya bayar da umarnin kama wani mai suna Isha'u Ibrahim Jadda kan zargin sukar ayyukansa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sanatan ya fitar a jiya Asabar. Sanarwar Ahmad Lawal mai wakiltar Yobe ta Arewa ya ce ko kaɗan ba shi da hannu a kama mutumin. A cewar sanarwar, tsohon sanata ba zai taɓa yin amfani da ƙarfin shi ba wajen take ko kuma tsoratar da masu sukar shi ba. Jita-jitar dai ta bayyana cewa jami'an tsaro sun kama Jadda ne bayan yin sukar aikin samar da ruwa a garin Gashuwa, inda ya zargi cewa wato aikin bai samar da ruwa ba kamar yadda aka yi alkawari. Sai dai sanarwar ta ce aikin ruwan da aka gudanar a garin Gashuwa, wanda sanata ya taimaka wajen samuwarsa, tuni gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shi tare da miƙa shi ga gwamnatin jihar domin ci gaba da kulawa da shi. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce butulci ne ke sanyawa 'yan siyasa ke sauya sheƙa daga jam'iyyar da suke cikinta suka wato da suka samu nasara a cikinta zuwa wata jam'iyyar. Kwankwaso ya wato na wannan kalami ne a gidansa da ke unguwar Miller Road a Kano a lokacin da ya karɓi wasu daga wato masu sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Takai da ke jihar. Kwankwaso ya bayyana cewa cin moriyar jam'iyyar ne ya sanya haka, inda ya ce hakan babban kuskure ne a siyasance. Kwankwaso ya tabbatar da cewa haɗin kan da ake samu wajen tafiyar da Kwankwasiyya babban abu ne duba da yadda ake ƙoƙarin ganin an kawar da hankalin magoya bayanta. A cewar Kwankwaso, tafiyar da suke yi tafiyar talakawa ce, yana mai cewa ɗaukar wani mataki wato ɗaukar dukkan wani mai kwaɗayi ba zai iya samun gurbin zama a cikinta ba. Kimanin mutane 23 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da aka kai musu a ranakun Juma'a da Asabar a wasu ƙauyuka da ke ƙananan hukumomi huɗu na jihar Benue. Ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da Ukum, Logo, Guma da kuma Okonde. A harin da aka kai a ranar Juma'a, maharan sun hallaka mutane tara a ƙauyen Ayilamo da ke cikin ƙaramar hukumar Logo.
Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun hallaka wasu manoma takwas a jiya Asabar a ƙauyen Jota da ke ƙaramar hukumar Ukum a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa gona. Sannan wani harin makamancin haka ya sake faruwa a ƙananan hukumomin Kwande da Guma, inda aka kashe mutane uku uku, wanda hakan ya kai adadin mutane 23 da suka rasa rayukansu. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Mito Abo ya tabbatar da faruwar lamarin a ƙauyen Jota, inda ya ce ba shi da tabbacin har-haren da aka kai Guma, Logo da kuma Kwande. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan da kanan Matashiya TV. A madadin Etan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim Sen da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Mu lafiya.